Gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To yau Ranar Wanka yana tare da bakuncin wani ma'arufi a arewacin Najeriya. Muna tare da Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Kaduna ne, tsohon shugaban jam'iyyar PRP, kuma yanzu shugaban abin da ake ce ma Board of Trustees, wato ya kuke ce kwamitin amintattun na jam'iyyar PRP. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa a shirin namu na Ranar Wanka, wanda ba a ɓoye ci.
Eh, sai da abin da.
To shi kenan. Amma ni ranka ya daɗe, ka har yanzu kamar wurin na ji an ce kamar ai ka ritaya, ka bar siyasa.
Ai har mu ba ma barin siyasa har abada.
To.
Ai siyasa mu har abada.
To ai ni na
sai dai lokacin da ƙarfi ya ƙare, ba yadda za ka yi. In Allah ya nashi.
To ai ni na aza ka yi ritaya saboda na taɓa jin ka ce in ba ɓarawo ba kowa bai iya cin zaɓe.
A na farko ai mu jam'iyyar ba ta zaɓe ne kawai ba. Ta canji ne. A canza rayuwar jama'a. Su kuma an ka yarda da wannan, ai har abada kana ciki.
To yanzu kenan an hutashe ka?
A'a, ni yanzu.
Tun da dai yanzu ka san wannan gwamnati ta Najeriya an ce canji.
A'a, to ai ba wannan gwamnati surkulle ne.
To.
Akwai ai surkulle ne, ai surkulle ake ce. A'a, ai wato mu muna da manufa. Kuma za ka ci gaba da bin manufa ɗin nan. Kamar yadda kake bin addini, kamar yadda kake da imani. Ka dinga kenan sai lokacin da Allah ya ikon shi game da kai. Saboda ka ba mu ritaya. Abin da ya auku shine da ni ne shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya. To amma shekaru ya tafe ni, babu shakka, ina ɗan shekara 83 yanzu.
Masha Allah.
Bai dace ɗan 83 ya shugabancin jam'iyya. In a ƙasa ce wadda take da tarbiyya, take da aƙida sosai, to ko kana ɗan shekara 30 za ka ci gaba. Domin akwai mutane wanda za su ci gaba da Da yi.
Da yi. Abin da sun haka kana yi.
Abin da Ai ba ma haka ba.
ɗauko.
Kowa ya san aƙidan, kowa yana bin ta, ba wanda zai kauce. Wanda zai kauce kuma za a gani. To amma yanzu kuwa ai kaga ba magana aƙida, magana ne kawai ta mulki. Mulki kuma ɓatacce.
To yanzu dai wato wanga canji da aka faɗi an samu, tun da kai ka ce dama siyasa ka ta buƙatar canji da. Gashi an samu canji amma ka ce baka huta.
Wani canji? Wani canji aka samu? Yaudara dai kawai. Na kaga canji? Ana magana, in kana ana maganar canji na gaskiya, ai shine canji wanda zai canza rayuwar mutane. To ina wani canjin wanda zai canza, yake canza rayuwar mutane ta koma rayuwa ingantacciya? Ai babu.
To, wannan dai magana kila za mu sake ɗauko ta Yanzu bari mu tafi, tun da sun ka san lokacin kamar yadda ka faɗi, kai tsohon gwamna ne, kuma a tsohon shugaban jam'iyya, ko da ka faɗa mana abin da ya sa yanzu ka sauka saboda shekaru sauransu.
To Allah sa.
Bari mu koma a lokacin da kana gwamna. Abin da gani, maimakon shekara 4 da gwamnatoci ke idan aka zaɓe su, kai shekarar ka kusan a ce wata 18. Wai me ke faruwa, me faru?
Wato abin da ya faru a mulki a Najeriya tun lokacin mulkin mallaka. Amma ma tun kafin mulkin mallaka, abu ne na siyasa.
To, lokacin da aka sami mulkin mallaka da kuma lokacin da aka sami abin da suke kira demokaradiyya, wanda yake shi ma yaudara ne wannan kalma ɗin.
To.
Sai ya zamana.
Amma dai gare ta za ka zama gwamna.
Eh, a cikin wannan.
Eh, demokaradiyya da kace mai yaudara.
Eh, to ai mutum yana da imani, ai za ka ci gaba da aiki da imaninka. Amma ka san iyakan abin da za ka iya yi. In ka kai wannan, sai ka bar ma mai kowa mai komai.
To, ba mu da an kai, faɗa mana da
To, abin da ya auku shine, jam'iyyu ne biyu suka haɗu, suka shiga zaɓe tare da wasu jam'iyyu. Sai ya zamana jam'iyyu.
Jam'iyyu biyu da wace da wace?
A da PDP.
A'a.
Ai, da, sorry. Ka ba ka gane bambancin su.
Eh, to.
Da NPC da PDP ba ka gane bambancin su.
To. Da APC da PDP ba su da bambanci.
To, na wuce. NPC ita ce farko. Ƙarshe lalacewa PDP.
To.
Ka gani? To, a lokacin nan aka sami jam'iyyu, aƙalla jam'iyyu huɗu wanda suke su ne suke da ƙarfi a siyasar Najeriya a 1979.
Da tara, eh.
Ɗayansu PRP.
Wanda ita gare ta ci.
Gare ta ci. Ita ce jam'iyyar al'umma, jam'iyyar talakawa, wato jam'iyyar da ke kare haƙƙin al'umma, da jam'iyyar da ke kare haƙƙin talakawa. Sai kuma jam'iyyar NPC.
NPC?
A, NPN.
NPN.
To, ai, duka ka sai jam'iyyar NPN, wadda ita jam'iyyar wato sarakuna.
Ta NPN kenan.
Eh, ta NPN. Sarakuna da kuma sababbin 'yan siyasa wanda suka dogara da sarakuna da mulkin mallaka. To sai ya zamana waɗannan jam'iyyu biyu da ƙyar su zauna su yi shugabanci ko mulki lami lafiya, in dai ba masu hankali da nutsuwa sun yawa a cikinsu ba. In masu hankali da nutsuwa sun isa a cikinsu, to babu shakka komai matsala a san yadda za a yi a ƙare lafiya. To haka bai yiwu ba. A 1979 sai ya zamana NPN ta yi amfani da daman da take da shi, ta yi ɓanna yadda yake ita ce za ta tabbata a cikin mulkin Najeriya. Domin sarakuna suna bin bayanta, mulkin mallaka na bin bayanta, kuma 'yan bokon ƙarya suna bin bayanta.
Ita NPN ke.
Ita NPN. Ita kuwa PRP, wanda suke bin bayanta, jama'an kirki da talakawa masu son 'yanci su suke bin bayanta. To saboda haka da aka zo aka zaɓe, sai duk suka san irin yadda suka yi amfani da daman da suke da shi, suka matsa komi da komi yadda yake da aka zo zaɓen, sai aka ce a nan jihar Kaduna misali, wanda yake a ƙasar ma haka ya auku. A nan jihar Kaduna aka ce NPN ta ci, PRP ta, saboda aka ce PRP ta ci Gwamna, saboda goyon bayan jama'a.
gwamna. Talakawa.
Talakawa. Ba talakawa ba, jama'a.
Jama'a gaba
talakawa. Kaga saboda haka ta sami
cin zaɓe. Cin gwamna.
Eh, to ita NPN, jam'iyyar sarakuna da bara gurbin 'yan boko da sauransu, ta ce, aka ce ba ta ci zaɓe ba. Amma tuntuni ita NPN ta san ba za su ci zaɓen nan ba. Saboda tun kafin a yi ma zaɓen sun yi shirin duk za su yi, su ne za su ci zaɓen gwamna ɗin. Amma saboda ƙarfin ƙuri'an jama'a ba su ci ba. Sai suka ce to tun da ba su ci gwamna ba, to za su yi shirin duk irin yadda za su yi. Gwamna ɗin ba zai sami 'yan majalisa ba, don zaɓen gwamna shi aka fara. Sannan sai aka yi na 'yan majalisa. Sai suka duk mutum yadda za su ga dama. Suka ga sun cewa su ne suka ci mafi yawan 'yan majalisa.
Sai ya kasance gwamna Kai kenan ga wannan lokaci kana jam'iyyar PRP. 'Yan majalisa yawancinsu suna jam'iyyar NPN.
NPN, abin da ma ya auku, ya ma wuce yawancinsu. Ƙuri'a ɗan majalisa ɗaya suka rasa, da ma suna da 2 bisa 3 na 'yan majalisa, wanda ya ba su ikon ma su iya cire gwamna. To dama nihin su kenan, shirin da suka yi kenan. Sun yi amfani da kuɗi da barazana da komai da komai, haka ya auku. To haka kuma suka shirya ya auku. To amma kuma sai suka gane cewa shi gwamnan PRP fa ba kanwar lasa ba ne. Za su yi amfani da ƙarfinsu, amma PRP kuma za ta yi amfani da mutuncinta ga jama'a da aƙidanta. Ba za su yi yadda suka ga dama ba. Yanzu kamar misali, lokacin da muka ci zaɓe, 'yan boko wanda suke cikin jam'iyyar ƙalilan ne.
Ita PRP.
PRP. Masu wadata ma, a bar ma maganarsu.
Babu su.
Babu su. Saboda haka jam'iyyar talakawa ne sosai. To, sai tun da aka ce za a yi kamfen kuma mai ƙuri'a shi zai ci zaɓe, kuma za shi za a amfani da kuɗi da mulki da kuma, ka san wanda zai ci zaɓen. To amma wato abin ya fi ƙarfinsu, goyon bayan ya fi ƙarfinsu, ba su hana cin zaɓen gwamna ba. To amma kuma tsarin mulki ya shirya cewa za a yi zaɓen gwamna farko, sannan a yi zaɓen majalisa. Da suka ga sun rasa gwamna, suka ce to duk abin da za su yi, ko da arziki ko ba arziki, ko sama za ta faɗo,
to lallai
lallai su sami 'yan majalisa domin su yi amfani da power ɗin da ikon da suke da shi su cire gwamna. To haka kuma abin ya auku.
To.
Wato ka gani? Wato in ba don ma tasirin jam'iyyar PRP ba da kuma goyon bayan jama'a, abin da suke niyya za su yi, da ma cikin mako guda za su iya yin shi.
Sai gashi.
Sai gashi an kai
shekara ɗaya da wata 6.
Abin da zan ce maka, mun san haka zai auku, domin tun kafin zaɓe da wata 6 muka lura cewa PRP za ta ci zaɓe a jihar Kaduna. Amma halin da ake ciki, ko ta ci zaɓe, za ta riƙe gwamnati ne ba zai wuce ma mako guda ba. Dalili shi ne ba masara. A lokacin kuma wannan lokacin, in ana ba ma ana nufin masara na Allah, 'Yan boko ake taɗi.
Na gane. Haka.
Ba 'yan boko, ba wadata. Kuma za a yi kamfen da abin Ka san abin Sai dai kariyan Ubangiji, amma Sai kuma wahayi, to an kuma ba a yin wahayi.
da kuɗi. da masara. gaskiya ne.
Sai dai kariyan Ubangiji, to muka sami kariyan Ubangijin nan, ya sa ba ma mako ɗaya ba, har shekara ɗaya da abin. Dalilin da sa ci mako ɗaya, a lokacin nan, wata 6 kafin zaɓen, wato PRP ga alama duka za su ci zaɓen. Amma ba ta da 'yan boko, ba ta da masu wadata. Duk 'yan bokon na NPN ne, kuma suna gwamnati.
Gaskiya ne.
Ko PRP ta ci gwamna a lokacin nan, gwamnan ba zai Fiye da mako, domin zai ba da umarni 'yan boko.
Ba zai iya ba. 'Yan boko ba sa su yi wanda kaka so ba. Haka ne.
'Yan boko ba da su ne za a Yawwa.
Ba da su za a yi mulki.
To duka suna NP, Sai NPN.
Ga wanda suka so. Gaskiya.
Mun gane wannan tun wata 6 kafin zaɓe. Saboda haka sai muka ce to za mu iya maganin ɗaya. Ɗayan kuma mu bar ma Allah mai komai mai kowa. Maganar 'yan boko za mu iya maganin shi, sai muka je muka haɗa kai da 'yan boko na ABU.
Oh, malaman.
Malaman makaranta na ABU da almajiransu da komai da 'yan bokon arewa na ma'aikatu da makarantu da yawa, kamar misali makarantar gona a Zaria, makarantar dabbobi a Vom, da dai duk sauransu.
Tun da ke da 'yan boko, 'yan boko ne, ko da ɗan sakandare ko da malamin makaranta.
Eh, waɗanda sun kusan ciwon kansu.
Muka haɗa kansu, suka zo suka ba mu goyon baya. Wannan ta sa muka kare matsayin gwamna. Amma da aka zo matsayin 'yan majalisa wanda suke da ikon cire gwamna, abin ya fi ƙarfin da ana buƙatar kuɗi mai yawa. Saboda haka NPN ta sami.
To amma ko sannan su mutane suna ganin cire ka da aka yi laihinka.
Eh, saboda mutane za su iya faɗa, kowa na da ra'ayin shi. Amma ka gaya mani laifin.
To abin da yasa kai ka riga ka zama gwamna. Me yasa ba za ka haɗa kai da 'yan majalisa ku yi
Ka haɗa kai da banza da wofi, da masu neman 'yanci, da masu neman bauta. Wannan fa suna so su bautar da jama'a ne, tun dai ba talaka ba. Wannan kuma suna so su 'yanta jama'a ne. Wannan suna da girman kan boko ba sani ba. Dan ka san akwai bambanci tsakanin sani ko ilimi da boko. Ka gani?
Eh, gaskiya.
Kuma suna amfani da kuɗin sata. Ka gani? To ai kaga cin haka ka so ka ce ka kwaso waɗannan, ka sa su a cikin gwamnati. To amma bari ma mu gyara maka magana. Da abin ya nisa, ya zama na mutanen jihar Kaduna za su cutu ƙwarai da gaske. Mun ce masu to, kun da mun san juna, mun san kun san mu. Ku kuna so a yi da ku a gwamnati ne, to shi ke za a yi da ku a gwamnati. Har aka muka ba su alƙawarin za a ba su kwamishinoni uku. Sai suka ce su abin da suke so, suna so a raba kwamishinoni mai rabi da rabi. To, ga ko ba zai yiwu ba. Domin komin abin namu ai mu ne muka ci zaɓe.
Da ku da ci zaɓe, ai ba ku da 'yan majalisa.
Eh, ba ko da ba mu da majalisa, ai a tsarin mulki ɗin, kowa mataimakin gwamna ne.
To haka ne.
Gwamna shine wuƙa, shine nama. Ka gani? Duk wani mataimaki ne. Ko dai gwamna ne ya naɗa shi ko kuma 'yan majalisa ne, amma dai suna taimakon gwamnati ta ci nasara.
To ranka ya daɗe, bari mu koma can lokacin da ka yi mulki. Ka yi mulki na wata 18. Ka ƙi haɗa kai tare da 'yan majalisa.
Ai sata.
Maimakon ka yi shekara 4, ka koma 18.
To bari in baka
To wai zan so in tambaye ka. Tambaya ta akai. Shin yanzu idan ka diba can baya, shin daɗi kake ji ko ciwon kake ji cewa baka abin ba ka tsaya shekara?
A ƙwarai da gaske ni Daɗi nake ji.
wata 18.
Domin ban yadda an cuci jama'a tare da ni ba.
To wani yanzu mu koma cikin watan 18, a cikin shekara guda ma wata dama ta wanda za ka yi abubuwa da yawa domin ci gaba. Mi da mi da mi za ka iya cewa kai wannan lokaci?
Ai shi ne ke gaya maka, shugaban ƙasa na yanzu wanda yake bai sami matsala kamar yadda na samu ba na hamayya. Me ya iya yi?
To kai mi ka yi?
Yawwa, ni na yi aƙalla abubuwa da yawa. Yanzu kamar misali, akwai abubuwa da yawa wanda muka yi a cikin wata 18. Ba za a ce wata 18 ba sosai. Don gaskiya mun yi shekara 4. Domin ko da yake an tsige ni, ai mataimaki na shi ya ci gaba. Har shi ya cika.
To kai dai misali.
To a lokacin nan wata shekara, wata 1 da shekara 8 ɗin nan, aƙalla mun kafa masana'antu da yawan gaske wanda suna sarrafa abubuwan da muke noma a ƙasar nan da sauransu.
Kamar da waɗanne?
Yanzu kamar misali, babban su Daura Tannery, wanda a lokacin an kashe miliyan 32.
An kai shi.
Eh. Akwai Zaria Pharmaceutical wanda take gina abubuwan. Akwai Kachia Ginger. Ka gani? Akwai Ikara Food Processing wanda take aikin tumatir da sauransu. Wato waɗannan aƙalla huɗu kenan.
To amma duk sun mutu.
Eh, duk sun mutu. Domin bayan mu ɓarayi sun zo, sun sace komai. Sun sace komai. Yanzu kamar a Katsina, akwai oil mill a Katsina, akwai kamfanin gari wanda za ta sarrafa dawa da gero da masara da wake da mai da su gari da sauran irinsu. Duk sun rushe domin Na farko da gwamna ya ɗauka ya kama mulki bayan PRP ta gama 1983, wanda ya fara yake ya ce duk kuɗaɗen da suke kamfanonin nan da duk kuɗaɗen da suke ƙananan hukumomi na wannan lokacin a kawo mashi.
Wanda ya
A to ni ne wannan magana.
Bayan ku kun sauka kenan?
Bayan mun sauka. Cikin mako guda ya kashe kuɗin.
Duk na kuɗin na kamfuna da sauran
Duka ya kashe. Kaga domin su suna cewa don me mu PRP za mu kafa kamfanoni, ba za mu bari sai su sun zo su masu jari su kafa kamfani Kafin jahilci a ci gaban jama'a za a iya dakatar da shi kai sai ka zo.
Masu jari da hujja.
In Allah bai yi nihin za ka zo fa. Ka ce wani na yi yanzu kare yi ya bari sai lokacin da Allah ya kawo ka. To in Allah bai kawo ka ba fa, ka ga jahilci su kenan.
Kenan da yanzu kuna niyyar zaɓe mai zuwa ko ƙoƙari PRP ta kawo gwamnati?
In Allah so.
To za ka yi takarar shugaban ƙasa ne?
A to shi kuma da 83 wannan ƙasa.
To wa zai muku? Wa zai muku?
A za a samu.
Ko sabon ɗan jam'iyyar da naku?
Waye?
Professor Jega.
Da Allah kai kan shirmen boko.
To.
Mu tsaya maganan gaskiya. Mu tsaya maganan gaskiya kawai. Mu ga gaskiya. Jam'iyyar za ta kullo da wani kamar yadda mu ma muka kullo. Jam'iyyar za ta kullo da wani wanda zai yi kamanta ko ma ya hibu.
To ko kamun ko mulkin kama karya za a yi?
A ya ta ya ya
Kai yanzu ga kai shugabanni, kai yanzu shugaba haki na board of trustee. An kawo magana wani dan jam'iyya. Kuma kamar ka nuna ba shi ba.
A'a, ai ka kawo dan boko ne. Ka kawo dan boko ne. A boko ne ya sa muhimmancin ka kawo magana. Ba kawo wani saboda aƙida ba, saboda tsayawan shi akan wani aƙida ba. Ka kawo misalin ne dan boko ne. To kuma ka na gama
To ni ban gane ni ban gane yanzu wanda duk wanzu wato duk wanda zai takara in dan boko na bai daidai ba.
A ko kaɗa ba za mu ce ai akwai ɗan boko wanda ke da kariya, masani ne kuma ya nemi kariya ga Ubangiji kuma Allah zai kare shi. Ba ɗan boko ne kaɗai ba. Ka gani?
To yanzu ɗan yada mana muji a cikin jam'iyyar PRP ɗin. Ɗan yada mana muji kila tun da yanzu ni na kama wani. Na ga alamun.
A me yasa za ka kama wanda?
Ɗan kawo mana musamman saboda a fara.
Ai ka yi son kai ne. Ka yi son kai ne. Don me ka kawo mani bako kuma ɗan Sokoto?
A'a.
Inda ka fito.
To ai ba shi ba. Ai ɗan jam'iyya ne kuma ɗan Najeriya ne.
Ana zuwa. Ai akwai son kai a ciki. Ka kawo bako wanda ke shekara 2 da suka wuce ba a san shi a PRP ba.
Amma ɗan Najeriya.
Ina zuwa. Ba a san shi a PRP ba. PRP nan kuma tana nan tun 1950.
A to sannan aiki shi kai.
A ina zuwa. To mu ma aiki muke.
To yanzu ya ba aiki.
A don me za ka kawo maganar shi? Ai ba ka.
Don abin da ya sa. Ni idan ka ci an ka ce a muna magana akan yadda za a yi ko an shi mulki. Shi yasa ai ba shi ɗaya ba muna iya kawo wasu. Ni na kawo shi ina son kai ka kawo wasu. Mu ga tunda in dai wanga kuduri na an san gwamnati.
A kawo su ai ba ni ne zan kawo ba, ba ni ne ke naɗawa ba. Jama'a sun suke yi. Aikin jama'a ne, ba ni ne. Ni nawa shugabanci in mutane sun kuskure in ga musu inda suka kuskure. In ba su yi kuskure ba taimaka musu a ci nasara.
Saboda haka dai yanzu jama'a su za su yanke hukunci.
Su za su yanke.
Ko suna son sabon ɗan jam'iyyar ga ko ba shi su.
Exactly. In dai ya bi hanyar da ya kamata.
To yanzu bari mu tsaya. Yanzu kai ɗan arewa ne kamar na cewa. Kuma tsakanin da Allah kowa ya san akwai yanayi. Tun dai ma ba a ce irin satan mutane waɗanda matsalolin rashin aiki da sauransu. Wai ina mafita?
Mafita shine na farko a cire
Wai ka ku kai ga mulkin.
A cire siyasan kuɗi. Ai tun da an shirye-shirye kafin a cire siyasan kuɗi a Najeriya. Kuma duk wanda ya yi sata a bincika a tabbatar da sata nan, in an tabbatar da sata nan a hukunta shi yadda zai zama kashe daga wasu, kamar yadda ake yi a lokacin mulkin mallakan Ingila da lokacin jamhuriya ta farko.
To wai wannan siyasa ta kuɗi, abin da muka gani talakawa, ba sani ko ka taɓa gani akwai lokacin da ana bin layi.
Eh,
Talaka ya sa ganye ya ce sai an sai.
Don bai da zaɓi.
Don bai da laihi, wa da laihi ke?
Ina zuwa shugabanci, shugabanni na farko tsarin ba tsarin Allah ba ne, Ba imani a ciki. Sai son kai da abin.
To kuna da aiki.
Eh, kwa da duk
Sai kun je inda talakawa, ku je ƙauye ƙauye, birni, ku ta haɗa musu cewa kar su yi siyasa kuɗi.
A kar su yi siyasa kuɗi, ƙwarai da gaske.
To kuna iya?
A ana iya mana, ba an yi.
To ya an kai ku yi shekara nawa, shekara nawa Dimokuraɗiyya?
Ai, a hankali. Ba ana baka misali, shekara nawa Shehu Ɗan Fodiyo ya yi kafin ya sami nasara? Shekara nawa ya yi tun daga lokacin da ya zo almajirin shi har lokacin da ya zo malami, har ya zama malamin malamai, har malaman shi ma suka bi shi. Ko kuma ko ka san da haka ba? Ka san da haka ko?
Ina labari.
To, shekaru A tarihi, ai yawanci mu dai a nan arewa, ai da yawa sun san tarihin jihadin Shehu Ɗan Fodiyo, sun san tasirin shi.
Ƙwarai da gaske. To, ranka ya daɗe.
In ba din shi ba ma, in ba din shi ba yanzu, inda muna cikin sarautar Hausa ne, tsarin Hausa, kafin zuwan ma Musulunci, da yanzu ya muke? Da dabbobi muke.
To, kamar wanda ka ce, ni ma bari ba ni shiga can. Amma dai bari mu dawo jihar ka inda ka taɓa zama shugaban ƙasa, inda ka taɓa zama gwamna. A Katsina yanzu tana wani wuri. Yanzu ga Kaduna. Shin wai ga ka cikin garin Kaduna. Shin wai kai ya kake ji? Kana ganin abubuwan da kaka tunani ga Kaduna, shin ta kai can?
Ko kusa, ko kusa, saboda siyasan kuɗi. Ko kusa. Inda mu ne muke shugabancin Kaduna daga 1979 zuwa yau, kai ko da ma zuwa shekara 10, shekara 10, da abubuwa sun cancanza.
To ai democracy na. Ku mutane sun ga ba ku iya, shi yasa suka hishe ku.
Ai, dalilin da ya sa ko abin da kai Maganan ka kenan na ɗan adawa.
Democracy. To, na
A misali, to harshe ne na ɗan adawa.
To.
Ai, harshe ne na ɗan adawa. Waɗanda kai kanka a yanzu haka, inda akwai lokaci zan baka rahoton duk nasarar da PRP ta samu a jihar Kaduna, wanda ba a taɓa samun ta a kowace jiha ƙasar nan ba. Yana nan a rubuce, kowa ya sani.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuka gani dai, yau mun tattauna da wani jigo na siyasa, jigo kuma na Arewa, wanda kuma tsohon gwamnan tsohuwar jihar Kaduna ce, wato lokacin ana Kaduna da Katsina, wanda kuma shugaba ne a cikin jam'iyyar PRP. To, ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga damar da ka ba mu.
To,
Mun gode ƙwarai da gaske. Mu nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Sokoci ke kawo muku kowane sati. Mu haɗu wani sati kuma inda za mu haɗu da wani jigo kuma ƙwararre akan wata matsala wadda za mu tattauna domin ci gaban arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe.